Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kayfi sallallahu alaihi wasallam. Ramadan Mubarak. Ina kowa fatan alkhairi, lafiyar mu kalau. Kwana biyu ba mu bidiyo ba, ya kasance zirga-zirgar da muke a cikin gari, amma yanzu alhamdulillah. Mama, ya Paris ne, ya gida, ya jikinki? Kin ce mu yi bidiyo akan angulu saboda kin yi amfani da kan angulu. Kin ga matsayinsa, mu ba wa mutane bayin Allah dan Allah dan Annabi. Hajiya, dama na sani kina da tausayi, kamar zuciyanki da zuciya na duka iri ɗaya ne. Akwai wani kuma shi ma ɗan uwanmu ne a Kaduna, shi ma ya gayi wannan abu. Ka san ba ma kiran sunan mutum a bidiyo namu. A aikinmu ma ba ma kiran sunan mutum saboda ba dole ba ne. Amma in kai abu za mu yi magana don ka gane kai ne ka faɗi kaza, mu ma mun maimaita, amma ba ma kiran sunan mutum saboda aiki bai gaji ka kira sunan wane ko wacce ba. Ga sallah nan yana zuwa, mutane da yawa suna cikin damuwa. Mai gida, ka saurara bidiyo nan zai taimake ka. Saboda duk abun da na bayar na yi wa kaina. Abun da nake so in faɗa ma yanzu, za ka nema ƙashin jimina ko ƙafan jimina, amma in ka samu ƙashin ƙafan jimina, ko jimina namiji ko na mace, ƙashin jimina kawai, ƙashin jimina ne. Da ƙafafuwan bushiya guda huɗu, ka haɗa su ka daka. In yayi laushi sai ka saka wani roba ko kuma a leda, kullum da daddare ka yi wanka da shi kwana 7. Idan kai suhur ba za ka yi wanka da shi ba. In ka karya azuminka da yamma kenan, magariba ya yi, ka sha ruwa da daddare kafin ka kwanta ka zuba a ruwa ka yi wanka da shi. Mai gida, duk inda kuɗi yake sai Allah ya baka. Ka san a tsuntsu ba tsuntsun da ya kai jimina gudu a ƙasa. In mu yi gudu da ƙafa ne babu. Sannan a ƙananan dabbobi babu dabban da ya kai bushiya tsafi a ƙasa, sai yasa ƙafafuwan bushiya ke ce yana cire mutum a firjin. Ni na yi ne, mai gida, sirrin nan da na bayar yanzu ko sirrin nan da zan zo in baka yanzu na yi wa kaina ne. Kai ma nake so in baka, kai ma ka yi amfani da shi. Saboda menene? Ko da ka yi shekara 1000 ne a duniya, mutuwa za ka yi. Idan ka rayu a duniya baka taimaki kowa ba, kai kuma Allah ya baka don ka taimaka mutane baka yi ba, ka yi wa Ubangiji butulci kenan. Shi yasa ake cewa mutum ka yawanta cewa alhamdulillah. Saboda me yasa? Ubangiji ya yi ka. In ka ga yanda ɗan adam yake, ka shiga cikin risala mana, ka karanta risala mai kyau. Girman da Allah ya ba mutum ɗan adam, ka shiga cikin risala ka karanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi darajatul wadudu kashful gumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau mun fara ba da wata fatahohi na kafan jimuna da kafan bushiya. Kafan jimuna ko ya kama ƙashin kafan ne kawai. Kafan jimuna kawai ko da guntule kaɗan ne. Sai ka nemo kafan bushiya guda huɗun gaba ɗaya ka haɗa da kafan jimunan ka daka su. Idan ka daka su yayi laushi, ka ringa zuba ruwan wankanka. Mai gida, za ka ga abun mamaki fa. Duk abun da mutum zai yi maka sai ya linka. Idan mutum ya maka alƙawarin 10,000, in Allah ya so ya yarda zai baka wannan goman, zai sake baka wani goma. In kasuwa kake, kasuwan baya tashi. Abun zai zama kamar 'yan biyu ne. Duk abun da zai zo irinsa zai sake faruwa. Sirrin nan ban bayar ba, ban taɓa bayarwa ba, amma gashi yanzu na bayar. Shi ne nake gaya mutane. Ni nawa bayar da magani ne, ba wa'azi ba. Ba wa'azi ba ne, bayar da magani ne. In ka ga dama ka yi, in ba ka ga dama ba ka bar shi. Ba sai ka zo wurina ba, ba sai ka ba ni kuɗinka ba, ba sai ka kira ni a waya ba. Ka bar ni yanda ka gan ni kawai, sirrikan da nake bayarwa ka ɗauka kai. In za ka yi, in ba za ka yi ka bar shi. Ƙwallon, za mu yi magana akan ƙwallon masara. Idan an ci masara, ai ƙwallon ana jefarwa. Ƙwallon masara guda bakwai za ka nema. Sai ka kai ƙwallon masara guda bakwai ɗin a gidan tururuwa ka ajiye su. Ka nema hatsi ka zuba a gidan tururuwa kamar cikin hannu biyu. Idan ka zuba kamar cikin hannu biyu, abun da za ka yi daga baya, abun da za ka zo ka yi daga baya, sai ka bar shi a wurin ya kwana. In gari ya waye, Za ka ga an ɗauki hatsin gaba ɗaya. Ƙwallon masaran suna nan. Ƙwallon masaran ka ɗeba har da ƙasan tururuwa kaɗan. Ka je da shi gida ka saka tukunya, ka dafa ƙwallon masaran guda bakwai in ka dafa su ka tabbatar ya kai awa 4 sai ka tace ruwa. Mai gida, ka yi wanka ɗaya, na buɗi ne, na kasuwa ne sosai. Ko da ya kasance shagonka ya mutu, Allah zai aiko da wanda zai baka jari kasuwanka ya sake haɓaka ya tashi. In Allah ya yarda. Bayan wannan zan zo in bayar da kan jimina. Kan jimina kamar wanda ake muku alkawari ba a cikawa. Idan ka yi amfani da kan jimina, in an maka alkawarin shekaru, shekara 7 na baya ba a cika ba, in mutumin yana raye sai ya cika ma. Mai gida, ni da nake faɗa, na yi wa kaina ne, na yi wa mutane. Sai sa zan baka kai ma ka amfana da shi in sha Allah.